Akwai magani da muke bayarwa na ƙara girman nono, na ƙara cikowar nono. Kun ji kalmar, a riƙa bambanta Hausar in mun yi magana. Akwai na cika, akwai na ƙara girma, akwai na gyara. To wannan taimakon da za mu ba na gyaran ne, a fahimce mu, don kar ki kira mu ki saki layi. Wannan taimakon da za mu ba da na gyaran nono ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa harshenmu a kullum ya faɗi gaskiya. Allah ka kare mu daga faɗawa ƙaƙanikayi da ya zan yi. Amin summa amin. ‘Yan uwana mata, mata adon gari, idan ba ku ba gida, idan kun yi yawa gida ya gyaru. Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka muku mazajenku da ‘ya'yanku, ya muku albarka a gidajenku, ya shiryar da ku hanya madaidaiciya, ya kare ku daga sharrin zamani da malaman zamani da bokayen zamani. Allah ya kare ku ya tsare muku imaninku. Wannan taimako ne wanda za mu ba da kamar yadda muka saba ba da taimako a gare ku. Muna yin wannan ne domin ki gyara kanki, ki taimaki mai gidanki, domin ki kange shi ga leƙe-leƙe da zire-ziren idanuwa inda ya dace da inda bai dace ba. Ke ce madubin shi, ke ce kwalliyar shi. A duk lokacin da ya zamanto ba kya kwalliya, ba kya tsafta, ba kya gyara, duk shekarunki a gidan miji ana son ki riƙa tsafta, ki riƙa gyara, kina kwaskwarima domin ɗauke hankalin mijinki ga kallace-kallacen da bai dace ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya halatta mana yin aure fiye da ɗaya. La'alla akwai hikima ta Allah subhanahu wata'ala, domin hikimomin da Allah subhanahu wata'ala ya sa maza za su ƙara aure hikimomi ne masu yawa wanda sai illa wanda kai kaɗan gane ko kuma abin da aka karantar da kai. Zai iya yiwuwa lokacin da kai aure, matar da ka aura shekarunku ɗaya ko kuma ka ɗan ɗara ta kaɗan. A lokacin da girma ya fara kama ka, to ita ma girma ya riga ya gama kama ta. Kila ko akwai wasu abubuwa wanda za ka rasa, sai dai rahama da tausayi wadda dama akwai ta a cikin aure, ita take zaune da kai, kai ma kai kake zaune da ita. Wannan rahama da jin kai da kake ma mata wanda Allah ce a yi musu, to maimakon ka shiga ƙaƙanikayi ko ya zan yi, sai aka ce ka ƙaro wata. Ita ma wannan in ta zo yaya yaya ka ƙaro wata, ita ma wannan yaya yaya ka ƙaro wata, su zama huɗu. In dai ba kai ba ne jikan ayu, ai ka yi haƙuri. Allah ya shirya da mu. Abin da yasa muke cewa ku gyara, saboda gyaran yana amfanuwar ku ku mata, kuma yana amfanuwar mazajen ku. Wannan taimakon da za mu ba da yana amfani ne ga gyaran nono, gyaran mama na mace. A fahimta, akwai magani da muke bayarwa na ƙara girman nono, na ƙara cikowar nono. Kun ji kalmar, a riƙa bambanta Hausar in mun yi magana. Akwai na cika, akwai na ƙara girma, akwai na gyara. To wannan taimakon da za mu ba na gyaran ne, a fahimce mu, Dan kar ki kira mu ki saki layi. Wannan taimakon da za mu ba da na gyaran nono ne ga macen da ta samu, wato za mu iya cewa yaye za ta yi, za ta yi yayan koko ta riga ta yi yayan, ko kuma wanda suke samun jarabawa, ƙaddara ta yankan sheɗan ta faɗa musu kafin su yi aure, duk sun lagude shi, sun sa duk an lallagude shi, ya zamanto ya saki, ba wai ya faɗi ba ne ko kuma ba ya zube ba ne misali, amma ya saki. To ga za ki gyara. Ko kuma ke ma kina cikin gidan auren amma ba ki da gyara, ba kya kaza, nonon duk ya saki, ya yi zamanto ga shi nan, shi ba faɗuwa ya ba, shi kuma ba wai ya zube irin kamar slippers ɗin nan ba. To ya za ki gyara shi ya zamanto ya gyaru ta yadda idan wanda ya halatta ya gani ya gani zai ba shi sha'awa. Kullum abin da muke nuna muku shine ku yi duk abin da zai jawo ra'ayin mazajen ku kanku. Sai dai kash, wallahi wasu mazan ana yi ba su san ana yi ba. Allah wadaran naka ya lalace. Haba. Shikenan dai, ku dai gyara ɗin, kuma ku gyara za ku samu lafiya a jikinku. Abubuwa ne za a nema guda biyu, su za ki gyaran da su, sai ki kusa kunne ki ji da kyau. Mayuka ne ake nema. Akwai man habbatus sauda, zan sa hoton shi, ko ga yanan ma kuna gani. Akwai man zaitun, black seed da olive oil. Waɗannan abubuwa guda biyu su za ki haɗa. Za ki samu wata 'yar robaki ko wani ɗan abu wanda za ki zuba. Ki ɗebo habbatus sauda kamar cokali 3 ki zuba. Ki ɗebo man zaitun kamar cokali 3 ko 4 ki zuba, sai ki juya. Massage ake ma maman, massage. Ma ma'anar massage? Wato shafawa ake, shafa shi ake yi. Ke da kanki za ki shafa kayanki. Kuma idan za a shafa ba wai saman ake shafawa ba, nan gefen kewayen ake shashafawa, ai ta tattaro shi, ai ta tattaro shi. In kina da mai gida ki bashi ya miki. In kina da mai gida ba wanda ya cancanta wallahi ya miki massage sai mai gidanki. In ba ki da mai gida ki yi da kanki. Yawwa, za ki ta massage ɗin shi kullum, ki ta shashafawa. Har saman ma za ki shafa, amma muhallin shahid ɗin shine gefe, gefe. To nan za a yi ta massage ɗin shi, a yi ta massage ɗin shi. Aƙalla shine mako 3. Idan aka yi mako 3 sai ki jira ki ga kuma wani irin natija, wani fa'ida aka samu. Idan gyaran da ake yi ana aka so a samu an samu, la ba'as, shi kenan. Idan kuma aka ga har yanzu da sauran gyaran bai gyaru ba, to sai a ci gaba da yi. Wannan kenan. Zai tada shi ya ɗan gyaru, zai yi laushi, duk wani sakewa da in Allah da zai tashi. Sannan kuma kullum ki riƙa ɗibar cokali ɗaya na man zaitun ɗin in kin karya ki sha a tsawon mako 3 nan. Ki ga taimako daga Allah. Allah ya sa ki gwada. Allah ya sa ku gwada. Idan kun gwada kun ga ku sanar da al'umma annabi inda suke zuwa su gwada. Kar manta da subscribe da sharing da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen da muke ɗaura. Muna muku fata alkhairi, ma salam.